Amma ma ra'ahu rijal, amma abinda mazaje suka gani, ma'ana abinda mutane suke gani ya dace ko ya musu daidai, bi ara'ihim, da ra'ayoyukansu, fa haza laysa huwa dinallah, wannan ba addinin Allah bane. Wa inna ma huwa dinu man ra'ahu, sai dai addinin wanda ya ga dacewan abin. Idan da mun tsaya akan wannan ka'idan, da rigingimu da yawa mun ga bayansu, da rigingimu da yawa mun ga bayansu. Dukkan duniyar Ahlus sunna sun yi ijma'i tun daga kan Sayyidina Abubakar har a naɗe duniya, kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da isma, duk abin da ya zo da shi addini. Amma in dai malami ne, duk kwarin malami, duk karatun malami, zai iya daidai, zai iya kuskure. Girman malanta bai nuna abin da malam ya faɗa daidai ne. Aya da hadisi ne suke nuna daidai ne. Sannan ƙarancin ilimin malami kuma bai nuna abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Dalili ke nuna ba daidai ba. Saboda ka ba rawani ne ke mai da abu dalili ba, a'a, dalili shi ke tabbatarwa. Shi za ka dubi maganganu na magabata birjik, maganganu na magabata birjik. Wane ya yi fatawa ya dawo, sahabi wane ya yi fatawa, daga bayi ya zo ya ce abin mun fahimta ba daidai ba ne, ga daidai. Dukkan magabatan nan haka za ka yi ta samu. Kala wane fil qadim, wane a fatawar farko ya ce abu kaza, ya dawo. Yanzu ne yana da wahala ka ji malami ya yi fatawa ya dawo ya ce abin da muka faɗa lokaci kaza kuskure ne, amma ga daidai mun dawo kai. Mai ƙoƙarin ne zai ɗan wayance a wayo ya koma kan daidai. Haka ne, mai ƙoƙarin ne zai saɗaɗa ya ɓace a ribibi ya koma kan daidan, amma dai ba zai iya fitowa ya ce abin da da muke kai ba daidai ba ne, yanzu ga daidai. Su kuma ba su jin kunya haka. Mansura, ka ce baka sani ba, ba jahilci ba ne. Ka ce ka yi kuskure yanzu ga daidai, ba jahilci ba ne, ba jahilci ba ne. Ka yi fatawa ka gano fatawar kuskure ne, ka zo ka ce kuskure ne, ba jahilci ba ne. Jama'a mun fahimta? To inda mun bi ka'ida da shari'a ta ajiye mana wajen neman dalili da an huta. Kaga yanzu kai sai ka je kai check and balance na me kake yi. Abu kaza ba daidai bane, ka bar shi. Abu kaza babu dalili, ka bar shi. Malam wane ne yace akwai dalili akai, ba dalili a bar shi. Abun da yake da dalili a karɓe shi. Da kowa ya huta. Malam ya ce wa inna ma huwa dinu man ra'a, sai ya zama addinin wanda ya ganin ne, amma ba dama a ce addini ne na Allah. Fala yusab ila Allah min addini illa ma shara'ahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Ba za a jingina ma Allah wani abu na addini ba har sai abin da ya shar'anta shi a harshen annabinsa, manzonsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma shara'ahu ghayruhu la yunsab ila Allah. Abinda waninsa ya shar'anta ba a jingina shi zuwa ga Allah. Matukar wani ne ya shar'anta abun ya shigo da shi cikin addini, ba a jingina shi ma Allah. Ka duba sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da irin waɗannan nassosi ya buɗe littafi, ya dinga bi ɗaya bayan ɗaya. Abu Hanifa ga maganan da ya faɗa: duk karatun da na karantas da ku, ran da kuka gano wata fatawata ko karantaswata ta saba ma wani abu na Alkur'ani ko sunna, ku yi jifa da fatawar tawa, ku ɗauki ta sunna. Ya gama, ya kawo na Al'imamu Shafi'i, ya kawo na Al'imamu Malik, ya kawo na Ahmad bin Hanbal, duka daki daki. Wata rana Al'imamu Malik yana karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka mishi tambaya akan tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala. Ya ce fa wannan ba komi bane a musulunci.
Bayan an tashi, ɗaya daga cikin almajiransa ya ce mishi, "Ala gafarta malam, wannan fatawar da ka amsa ni fa na ga hadisin Annabi akai." Ya ce, "Kawo hadisin." Ya kawo. Imamu Malik ya duba, hadisi ne ingantacce. Washe gari ya dawo masallaci ya ce, "Fatawar da na baku kuskure ce, ga daidai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam." Malaman Allah kenan. Shi damuwarsa a yi daidai, ba ya kare martabarsa ba. To sai ya samu martabar. Wata ran yana karatu a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk duniya, kullum minna, kowaye daga cikinmu ana karɓan maganarsa, ana jifa da maganarsa. Sai ya ce sai dai mai wancan kabarin kawai. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi kadai ne in yayi fatawa ba a raddi. Ya ce amma dukkanmu za ka faɗa a ce ba daidai ba ne. Dalili shi ke nuna abu addini ne, ba malami ke nuna abu addini ba, ba girman karatunsa ke nuna abu addini ba. Ya kawo dalili ya kare abun da ya ce shi ne addini. Amma kawai don shi malam ne ba zai yi ya zama da wani abu shari'a ba. Mu fahimci wannan da kyau. Saboda ka zaka ga ana kawo mutum dalili akan abu yana cewa, "To ai malam wane ya ce." Ai malam wane ba annabi ba ne. Akwai abin da ya sani, akwai abin da bai sani. Akwai abin da ya sani, akwai abin da bai sani ba. Malam ya ce, wa ma shara'ahu ghayruhu la yunsab ila Allah. Duk abin da wani sai shar'anta ba a jingina shi zuwa ga Allah. Wa inna ma yunsab ila man shara'ahu, za a jingina shi ne zuwa ga wanda ya shar'anta shi. Wallahu bari'un minhu, amma Allah barrantacce ne daga wannan abin da wani sai shar'anta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Suna da waɗansu abokan tarayya da suka samu Allah ne, ma'ana suna da waɗansu ababen bauta ne wadda suka shar'anta musu wata shari'a da Allah bai amince da ita ba kuma ta zama addini. Ba wadda ya isa shar'anta wani abu idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bayan Allah, sai mu kwana nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.